Siyasar duniya. Yau batun da za mu tattauna shine batun tattaunawar zaman lafiya akan yaƙin Rasha da Ukraine wanda Amurka take ƙoƙarin ƙullawa, inda aka zaɓi babban birnin ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa na United Arab Emirates, wato babban birninta Abu Dhabi, a matsayin wurin tattaunawar. Zaɓar Abu Dhabi yana nuna sabon yanayi a siyasar duniya, inda ƙasashen Gabas ta Tsakiya ke ƙara fitowa a matsayin masu sasanta manyan rikice-rikice. Wannan ya dace da burin ita Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta United Arab Emirates na gina tsari mai kyau kuma na ita ma samun gurbi a siyasar duniya a matsayin wata cibiya wadda za ta iya haɗa manyan ƙasashe masu adawa da juna, musamman lokacin da rikicin ita Rasha da Ukraine ɗin yanzu ya yi kai maƙurar tsanani. Wato dai a farkon abin da muke kallo shine cewar ita Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, ƙasar da mutane suka fi sani da Dubai, wato wannan ƙasa ta nuna alfahari sosai a matsayin inda aka zaɓa da zai zama gurin tattaunawa. Yau ga Donald Trump shugaban Amurka, ga shugaban Rasha Vladimir Putin, ga kuma shugaban ita Ukraine ɗin Zelensky, da sauran manya-manyan ƙasashen Larabawa da ƙasashen Turai za su haɗu a ƙasarta domin tattauna wannan al'amari. Saboda haka ita Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ita yanzu tana alfahari da wannan lamari, domin tana ganin ita ma ta ƙara shigowa cikin wato matsayi babba a tsarin diflomasiyyar duniya. To a cikin wannan yanayi ne rawar Amurka ita kuma ta ƙara bayyana ƙwarai. Shigar Amurkan kai tsaye na nuna fahimtar cewa babu wata yarjejeniya mai yiwuwa ba tare da tasirin Amurka ba. Ganin ita ce babbar mai tallafawa ƙasar Ukraine ta fuskar soja da tattalin arziki. Wannan kuma yana nuna cewa Amurka ta fara ganin tsawon yaƙin a matsayin nauyi ga tattalin arzikinta da kuma tsare-tsarenta na yadda take kashe wa Ukraine kuɗi a yaƙin, kuma yaƙi ya yi tsayi, wato Amurka tana ta irga asara, don haka yana taɓa tattalin arzikinta. Dole kuma a zo a nemi wato guri a kawo ƙarshen wannan yaƙi tunda sun ga babu ci. Ko da yake dama yaƙin Amurka ta shiga ne tun lokacin Joe Biden, tsohon shugabanta wanda ya wuce, ba lokacin Donald Trump ba. Haka kuma idan muka duba za mu ga dabarar da gwamnatin Trump ke bi ta bambanta da ta shugabannin baya kamar shi Joe Biden ɗin, domin ta fi karkata ga tunanin yarjejeniya da ciniki fiye da tsayayyen matsayi na aƙida. Wannan salon na iya hanzarta tattaunawa, amma yana iya kuma rage girman batutuwan ƙa'ida kamar 'yancin ƙasa da dokokin duniya, musamman ita 'yancin Ukraine ɗin za a taƙaice shi da yawa, kuma lallai Rasha za ta ci karanta babu babbaka a wannan zama, domin kamar zama ne da ake so a lallaɓa ta ta haƙura ta janye wani dakarunta, ta janye makamanta da take yaƙar Ukraine. Ita kuma Ukraine a babba ta haƙuri, a ce to ki haƙuri, ga dokoki da aka tsara, ki haƙuri ki bi, ciki har da batun an haramta wa ita Ukraine shiga ƙungiyar NATO, wadda yana ɗaya daga cikin batun da dama ya janyo yaƙin. Cikin batutuwan da suka mamaye tattaunawar kuma, rikicin yankuna ya fito fili a matsayin tushen matsalar. Misali, yankin Donbass da yankin Donetsk suna cikin abubuwa muhimmai da ake tattaunawa, domin ita wato Rasha ta musamman tana so ta ƙwace yankin Donbass, ko mu ce ma ta ƙwace shi. Yanki ne mai wato arzikin man fetur na yankin Ukraine wanda Rashin ta ƙwace. Dama tun asali tana ganin kamar yankinta ne, ko da yake in muka koma tarihi, ita kanta Ukraine ɗin da cikin ƙasar daular haɗaɗɗiyar wato ƙasar Soviet ta Rasha ce, wato dama Ukraine ɗin ƙasar Rasha ce. Shekara 1991 ne suka tattarwatse aka samu ƙasashe irin su Ukraine. Saboda haka wata yarjejeniya da bata fayyace makomar waɗannan yankuna ba za ta kasance mai rauni. A haka kuma matsayin Zelensky ya kasance mai rikitarwa a nan kuma.
A gefe guda yana ƙarƙashin matsin lambar abokan hulɗa na yamma, wato ƙasashen Turai da Amurka. A ɗaya gefen kuma yana fuskantar ra'ayin jama'ar Ukraine da ba za su amince da rasa yankuna cikin sauƙi ba, musamman yankin Donbass. Wannan daidaituwa tsakanin buƙatar zaman lafiya da kare mutunci da ikon ƙasa na sa matsayin ya kasance mai tsauri, amma lokaci guda mai sassauci idan an kai zuciya nesa. Saboda haka Zelensky yana cikin tsaka mai wuya, ga buƙatun ƙasashen Turai da babbar gijiyar su Amurka na cewar ya haƙura, a lallaba a zo a haƙura da yaƙin nan don Rasha ta janye makamanta da sojojinta. To amma a gida kuma yana fuskantar matsin lamba, musamman ga 'yan kishin ƙasa da suke ganin gwara a mutu akan a haƙura da yaƙin. Haka kuma shi ma ba don matsin lamba ba, Zelensky ba shi da wato ra'ayi na a haƙura da yaƙin. Ita kuma Rasha na kallon batun yankunan a matsayin hanyar tabbatar da nasarar ta ta siyasa, ko da kuwa bata samu cikakkiyar nasarar soja ba. Neman cikakken iko, musamman na yankin Donbass, na nufin kafa wani sabon yanayi na siyasa da zai iya zama hujjar kare yaƙin a idon jama'ar ta da kuma fagen diflomasiyar a duniya. To da haka ita Rasha wannan abu a haka take kallonsa. To daga nan ne kuma batun garantin tsaro wato ya zama jigon tattaunawar. Ƙasar Ukraine ta nuna ƙarara cewa ba za ta sake amincewa da alƙawura marasa tushe ba, ganin abin da ya faru a baya. Tana buƙatar tsayayyun cikakkun garantin tsaro daga Amurka da ƙawayenta domin hana sake afkuwar hari a kan ita Ukraine ɗin, wanda ita Rashan take yi bayan an yi tattaunawa daban-daban da aka yi. Amma Rasha na kallon irin wannan garanti da shakku, musamman idan ya haɗa da kusantar Ukraine da NATO. Ita Rasha babbar matsalar ta shine cewar ba za ta taɓa yarda da duk wata ƙasar ta maƙociya ta shiga hulɗar wato haɗakar sojoji da taimakon tsaro na ƙungiyoyin ƙasashen NATO ba. Ita kuma Ukraine ta so ta shiga. Saboda haka Rasha ta kalli wannan a matsayin babban kuskure kuma wanda zai ba ta matsalar tsaro, domin Ukraine maƙociyarta ce. Don haka ta ce ba za ta shiga ba, Ukraine ta ce sai ta shiga. Don haka duk da dalilai makamantan haka suka sa Rashin ta afka mata da yaƙi. Saboda haka ita Rasha, ko ma me za a yi, ɗaya daga cikin dalilan da ba za ta taɓa yadda a yi ba shine cewar a yadda Ukraine ta shiga cikin ƙungiyar NATO. To kuma a wannan gabar haka, in muka ƙara duba rawar da ita haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ƙara ta taka, rawarta ya ƙara ɗaukar sabon salo ta hanyar karɓar wannan tattaunawa. Ita wannan ƙasa ta Larabawa na neman tabbatar da kanta a matsayin wata cibiya ta diflomasiya a duniya, abin da zai ƙara mata tasiri fiye da yankinta kaɗai. To tattaunawar da Steve Witkoff ya yi da Vladimir Putin, wadda ta ɗauki kusan awanni 4, ta nuna tsananin saɓanin da ke tsakanin ɓangarorin biyu. Rashin cimma matsaya kan manyan batutuwa ya nuna cewar har yanzu akwai tazara mai faɗi tsakanin ra'ayoyin da ƙasar Rasha ta dunkulo ta zo da su taron da kuma ita ra'ayoyin da Amurka da ƙasashen Turai suke a kai. Maganar kafa yankunan kariya da hanyoyin sa ido ta nuna yiwuwar samar da mafita ta wucin gadi. Irin wannan tsari na iya rage zafi a fagen daga, amma yana da haɗarin kulle rikicin cikin wani yanayi na tsagaita wuta mara ƙarshe. A lokaci guda, halin da fararen hula ke ciki, musamman a ƙasar Rasha, ta musamman ɓangaren katsewar wutar lantarki da asarar rayuka, na ƙara matsin lamba kan gwamnatin Ukraine. Wannan yanayi na iya zama wani nau'in makami na siyasa da Rasha ke amfani da shi wajen gajiya da juriyar jama'a. Maganganun Donald Trump masu kaifi kuma sun ƙara ɗorawa tattaunawar wani salo na matsin lamba kai tsaye. Duk da cewa irin wannan harshe na iya tayar da hankali, yana kuma nuna ƙoƙarin hanzarta cimma sakamakon wato yarjejeniyar cikin gaggawa. To abin lura shine rawar nahiyar Turai ko Tarayyar Turai ta ƙara ita kuma bayyana a matsayin mai rauni a wannan tsari. Rashin fitowar Tarayyar Turai a sahun gaba na iya samu nuna raguwa a tasirinta wajen warware manyan rikice-rikicen tsaro a nahiyar Turan da kuma maƙotan nahiyoyinta, musamman na nahiyar Asia.
So da haka masana suna ganin lallai wannan ya ƙara fito da raunin wato Tarayyar Turai ta ƙasashen Turawa. Haka kuma babbar matsalar da ke fuskantar tattaunawar ita ce rashin amincewa. Tarihin karya alƙawura da saɓanin fasarar yarjejeniyoyi a duniya ya sanya kowane ɓangare na shakkar ɗayan, abin da ke wahalar da cimma matsaya mai ɗorewa. Tattaunawar tattalin arziki a gefe guda na nuna cewa Rasha na neman sassaucin takunkumi a matsayin wani muhimmin abin tattaunawa. Wannan shi kuma yana nuna yadda tattalin arziki ke shiga tsakani a harkar tsaro da siyasar duniya. Haka kuma kasancewar manyan jami'an soja a cikin tawagogin wato wannan tattaunawa na nuna cewa har yanzu rikicin na da siffar soja fiye da siyasa. Wannan na iya rage saurin cimma matsaya ta siyasa mai zurfi a mahangar wasu masanan. To waɗannan abubuwa dai suna da yawa, amma ƙarshe dai tattaunawar Abu Dhabi da ake yi a babban birnin daular Larabawa na nuna gajiyar yaƙin daga kowane ɓangare, ba iya Ukraine ɗin ba, ita kanta Rashan ƙarfin hali ne a matsayinta na babbar ƙasa, amma kuma wannan yarjejeniya tana ƙara fallasa zurfin rikicin siyasa da tsaro. Zaman lafiya mai ɗorewa zai buƙaci sadaukarwa mai tsauri, amincewa da juna da kuma tsarin tsaro na ƙasa da ƙasa da zai gamsar da ita ƙasar Rashan da Ukraine duka a tare, kowanne kai zuciya nesa, wato a haɗa a tsakiya, kowa ya ajiye wasu buƙatu nasa domin samun zaman lafiya. Domin samun zaman lafiyan shine zai ba su damar ɗorar da tsarin tattalin arzikinsu da siyasar su ta duniya, musamman ita ga ƙasar Ukraine wadda ita ce ƙarama kuma ita take shan wahala a wannan yaƙin.